Da kuke gani, gana fuskan wayana. Abu na farko, za mu iya baka link ɗin. Za ka iya samu idan kana kallon mu a YouTube, za ka iya samun link ɗin na a description ɗin bidiyon nan. Sannan idan kana yi WhatsApp group namu, insha Allah za mu yi dropping ɗinsa a ciki. Idan kuma baka ciki, ka duba description ɗin bidiyon nan, za ka samu wannan link ɗin wannan WhatsApp group namu a ciki, sai ka yi joining a ciki. Za ka ga number na admin, sai kan magana baka link ɗin. Idan kuma ma ba haka ba, kana iya zuwa cikin Play Store ma ka ɗauko application ɗin. Ko kun fahimta? A cikin Play Store ma ana iya zuwa, amma da best ma inda ka samu link ɗin, saboda kar ka je ka ɗauko ba ainihin wanda ake so ɗin ba. So idan ka zo kai pasting ɗin wannan link ɗin, kun gane, idan kai pasting ɗin link ɗin, kai searching, ko ma baka pasting ba, ko a WhatsApp ɗin ma in ka shiga kana taɓa kansa, nan gurin zai buɗe maka. To da ya buɗe maka nan gurin, za ka taɓa wannan gurin, sai ka yi downloading ɗin application ɗin ma direct ta nan ma, ba sai ka je ta Play Store ba. So idan irin wannan browser kake amfani da shi, to zai nuna maka nan, sai ka taɓa downloading. Idan kuma Chrome browser ne, daga tsakiyar screen ɗin haka yake nunawa downloading, sai ka taɓa downloading. In ka taɓa downloading, zai in ya gama downloading, za ka samu application na akan wayarka. Wannan shine logo application ɗin kamar da kuke gani. So abu na farko, da ka gama downloading ɗin shi, za ka shiga cikinsa kamar haka. Da ka shiga cikinsa, za ka gani zai nuna maka wannan ɗan bidiyon haka. So abu na farko, kamar da kuke gani, kana iya zuwa ka same shi a Chinanci. Kun gane ai, za ka iya samun sa ba a Turanci ba haka. To za ka danna nan gurin my ɗin nan ne. In ka shiga gurin, in ya buɗe maka wannan gurin haka, in baka yi rijista ba, ko da ka yi rijista ba ko baka yi rijista ba, zai buɗe maka gurin kamar haka. In ka taɓa gurin haka, zai kawo ka gurin da za ka yi rijista. To daga nan za ka taɓa in baya kan Turanci, misali ka same shi a Chinanci haka, za ku ga sometime in aka buɗe ana samun su a yaren China ne. Ko kun fahimta? Za ka same shi a yaren China ne kamar haka. So abin da za ka fara yi, kai za ka zo ka taɓa wannan gurin inda na nuna, za ka taɓa nan gun my nan gurin. So in ka taɓa shi, zai baka dama ka zo gurin yin registration. Sannan kafin ka registration ɗin, sai ka taɓa nan, sai ka mayar da shi English, sai ka ɗauki English. Kun gani, version ɗin zai canja ya dawo da mu na English. To yayin da ya dawo da kai na English, idan ka shiga still kuma gurin nan zaka sake taɓawa, tunda dai registration za ka yi. So idan ka zo nan gurin, ya nuna maka, sai ka taɓa nan. So yayin da ka taɓa nan gurin, zai ce maka login. Kun ga nan login. To ba login za mu yi saboda ba mu da account akai, registration za mu. Sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta register an account ɗin nan, sai ka yi clicking ɗin gurin. Kai clicking, zai buɗe maka wannan gurin. So kamar yadda kuka sani, yadda kaga exchanger ta Binance da sauran kasuwannin crypto ɗinmu, haka wannan exchanger ta Future Health take, ta Woodpecker take. Za ka registration da Gmail, za ka iya da phone number, duk abin da kake so za ka iya registration da shi. So amma abu na farko, ni yanzu zan yi da phone number ne. Zan haka, kafin in yi da phone number, za ka fara canja country code ɗinka. Za ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin, zai kawo ka wannan gurin, zai kawo maka, sai ka zai ka ƙasashe, za ka ga sunan ƙasashe. To sai ka yi searching ɗin Nigeria a gurin, sai ka rubuta Nigeria gurin kamar da kuke gani. In ka rubuta Nigeria, sai ka yi searching. Sorry, ni ko ban canja mishi language ba ne. To in ma dai a haka ya nuna maka, kana iya scrolling down, amma ina ga kamar na mai da shi English. To amma in ma ya nuna maka haka, kai dai zaka iya gane tutar Nigeria ai, sai kai scrolling. Tunda haka rubutun a nan ba Turanci ba ne, sai kai scrolling kai ƙasa, kana kallon tutocin, za ka fahimci tutar Nigeria ai, green white green. Da ka zo kanta, sai ka taɓa ta. So za mu yi ƙasa a hankali, za mu dinga dubawa. Ka ganta nan, kaga green white green shine tutar Nigeria. Sannan ga country code namu +234, sai ka taba kawai. Idan ka taba, za ka ga ya fito. To daga nan sai ka saka number wayan da za ka register da shi, sai ka fara da ka cire zero farko. Da ka saka wannan number naka, sai ka danna send verification. Za su tura maka OTP code akan wannan line naka. Kun gani, verification code send. Sai ka fito, sai ka zo cikin register message ɗinka, sai ka jira wannan code ɗin da suka ce sun tura, sai ka jira shi ka ga shigowarsa. Ko ta WhatsApp suka tura, don wani sa'in suna turawa ta WhatsApp. Bari in duba mu gani. Ok, kun gan shi nan, ta WhatsApp suka tura mu. Kun gan shi.
Sannan sai in taɓa, ina taɓa nan gurin, za ku gani, sai in danna copy. Kun gani? Sai in koma, sorry, sai in koma, sai in pasting musu wannan abin a nan gurin, sai in danne da hannuna. Ina dannewa shikenan, kun ga lambobin na saka su. To, a nan gurin ga invitation code. Kun gani? Nan gurin sai ka sa musu invitation code a nan gurin. So wannan shine invitation ɗin da zaka sa, invitation code ɗin da zaka saka. So kafin nan dai bari dan lalama na shi wanda ya bani ɗin. So idan ka taɓa nan gurin, ok, sorry, zan ɗauko nawa invitation code ɗin ne. So amma kamar yadda na sa muku wannan na gefen screen, shi za ku yi kwafin ku saka a naku, saboda kowa ya amfani da verification ɗin code ɗin wanda ya sani. Misali, ka san waye ne ya gayyace ka, ka san komai da komai, ka san irin complaint ɗin da za ka yi, misali in wani abu ya faru da naka. Sai ka saka passport naka a nan gurin. So da ka gama sa passport naka a nan gurin, ka tabbatar abin da ka sa passport ɗinka a nan shi ka maimaita a nan. Kun gane ai? Nan kamar in ka sa ne nan zaka musu confirm. So kana iya rubuta sunanka ko sunan garinku haka. Daga ƙarshe sai ka sa ƙarshen number wayanka guda biyu haka. Sunanka, misali ka sa sunanka Muhammad, sai ka sa 12 ko Muhammad 65 haka. Sai ka zo ka sake maimaita a nan, sai ka danna register. Registration success. Shikenan, da kun ga na register, ba wani wahala register ta kamar yadda ku sani. So yanzu kun ga nan gurin ya dawo da ni, sai na log in to my account. Yanzu nan gurin sai in saka phone number na. Wannan ita ne phone number da na registration. Sai na sake sa passport ɗin nan na wanda na ce ka rubuta sunanka ko sunan garinku, daga ƙarshe sai ka saka phone number, a number guda biyu, ƙarshen number wayanka ko farkon ta. Bayan ka gama saka passport ɗinka, ka saka phone number ka, wannan shine fuskar da zai buɗe maka. Zai buɗe maka wannan fuskar kamar yadda kuke gani. So daga nan, kamar yadda kuke gani, wayannan gurare guda uku kowanne da yana da amfani. Kamar yadda kuka sani, na wannan na farko shine investment, wannan gurin earning, nan kuma gurin my. So za mu fara taɓa my ɗin nan. Za mu gwada yin depositing a nan. Bayan mun yi registration, dama na sun nuna muku har yadda za a yi depositing da yadda ake investment da komai da komai, saboda muna so mu haɗa komai da komai. Ko da za mu sake yin bidiyo dai, at least sai dai mu bidiyo akan wani ɓangaren a cikin wannan exchanger. So na farko za ka zo nan gurin da aka saka top up, sai ka taɓa. Shine gurin da za ka yi deposit kenan. So deposit nasu network uku ne, network uku ne suke bada dama. Za ka iya yi da BSC, za ka yi da TRC, za ka yi da ERC. So abin da ya sa nan gurin option ɗin da zan iya ce maka, ko in ce advisably wanda ka ɗauki BSC ka yi amfani da shi. Nan TRC ne, nan ERC. Ku sani cewa ita TRC20 Tron ne, dola za a turo a nan gurin. Kar ku manta, ba wani coin ake tura ba, dola USDT za ka turo. To dola ta BEP20, in dai har a Binance za ka turo ko guda 10,000 ce, charges ɗinta shine 0.29. Kaga ko rabin dala bai kai ba. Idan kuma TRX dola za ka turo daga Binance, guda ɗaya za a caje. Kaga wannan ya fi sauƙi. ERC kama ba sai na gaya muku, kun san yanayin charges ɗinsa. To da haka za ka zo, idan ma ga wannan ɗan bulun yana kan wannan TRC ko ERC, za ka taɓa shi ya dawo kan BSC. Yanzu kun ga akan BSC yake. Idan muna so za mu canja shi, muka taɓa shi za ka ga ya dawo kan TRC. Kun ga address ɗin ya canja. To amma yana da kyau ka kula ka yi amfani da kan BSC. Sai ka dawo da shi kan BSC, sai ka zo ka taɓa nan gurin. In ka taɓa nan gurin, ka copy address ɗin shi kenan, address ɗin da za ka je cikin kasuwar ka ta Binance sai ka turo wannan kuɗin. So kar ku manta, in ka kwafa ba sai lallai a Binance za ka turo dalar nan ba fa. Wannan ba kamar katili ba ne. Duk wata kasuwar crypto da kake da shi, ko a Trust Wallet dalan ka take, za ka iya turowa through wannan address ɗin. So yanzu haka ma ni yanzu na fasa ma turowa daga Binance, yanzu zan turo ta daga KuCoin ne. Kun ga na kwafi address ɗin. So idan muka shiga cikin KuCoin, ga wallet, ga dalar mu 74 a cikin trading account namu. So za mu yi transfer ɗinta mu mayar da ita funding wallet kafin mu yi withdrawing, kamar yadda yake a tsarin KuCoin. So yanzu kun ga sai mu dawo funding wallet, sai mu yi withdrawing ɗinta zuwa cikin abin ɗinmu. Sai mu taɓa withdraw, sai mu zo sai mu yi pasting a nan, pasting ɗin address ɗin can, sai mu taɓa network, Sai mu zo daga ka taɓa network, sai ka zo ka zaɓi BEP20. Gan shi nan, withdraw suspended, is currently unavailable. Ok, so kaga yanzu network ɗin BEP20 ba za a yi withdrawing da shi ba akan a cikin KuCoin saboda suna da wani matsala. Da haka za mu tafi Binance kenan, dole daga Binance ɗin za mu turo. So ku kula wajen network, ku kula sosai. Kun ga wannan ERC20 ne wannan, kun ga ERC20 ne kuma asali wanda muka kwafo, kun ga BEP20 muka kwafo. To kuma kun ga BEP20 ɗin gashi nan is unavailable, suna maintenance ɗin shi kenan. So da kun ga ba shi kaɗai bane ma, ga wani network na Optimism ma ba za ka yi withdrawing ɗin dala a kansa ba saboda suna abunan maintaining ɗin shi. Da haka za mu yi haƙuri da withdrawing a wannan kasuwar, sai mu je Binance. Ko kun fahimta? Yau su to kamar yadda kuke gani, ga dala na a cikin Binance. So sai in taɓa, sai in withdrawing ɗinta. Na zo sai in taɓa withdrawing daga ƙasa, sai in danna send via crypto network, sai in zo daga nan sama sai in paste wannan address ɗin da na kwafo. In na paste shi, sai in zo daga ƙasa nan gurin da aka saka network ɗin nan, sai in taɓa gurin nan, sai in select network. Za ku ga gashi na farko shine BNB Smart Chain BEP20, sai in taɓa ta. Kun ga anan it is available. Sai in zo sai in saka max na adadin dalan gaba ɗaya. Kun ga 990 99.8, sai in danna withdraw. So idan na danna withdraw, zai ce in yi confirm. In na yi confirm, so zai kawo nan gurin, sai in dan zaɓi inda za a turo mu OTP, sai in ce akan number waya, sai ka ɗan jira, sai ka danna get code ɗin nan. Kamar yadda kowa sani, kana yanzu kaga Binance ma suna tura OTP ta WhatsApp. So ta WhatsApp ya fi sauri saboda gaskiya yanzu message ana ɗan samun delay. Yanzu kun ga sun kawo update ɗin ta WhatsApp ma, sai su tura maka OTP ɗin kan dai number da kai ke karɓan OTP tana WhatsApp. To kun gani, kana shigowa za ka samu OTP ka ba wani ɓata lokaci, sai ka zo sai ka musu pasting ɗin shi. Kana pasting ɗin shi, za ka sun danna. So ok, nan Gmail ɗin ma sai na sa yau kenan. So ka san in sabon address ne, dole sai ka yi wayannan verification biyu. Yanzu gobe in na tashi withdrawing, in dai a cikin sa zan tura, kawai iya na phone number na ya wadatar. Yau sun tura mun code ɗin, yanzu bari je kan Gmail shi ma na ɗauko shi. Gashi nan. Sai in zo nan gurin, sai in yi scrolling, gashi nan daga ƙasa, sai in yi copy ɗinsa shi ma in danne shi, sai in dawo sai in samu su shi. Shikenan, za ku ga withdrawing ɗina ya tafi. Kun ga successful 99.8. So 2 minutes shine delay ɗin BEP20, 2 minutes, 3 minutes za a jira shi. Yawa, so idan ku duba Binance, in suka baka wannan, sun baka approving ɗin cewa withdrawing ɗinka ya tafi. So yanzu za mu dawo. Ok, za mu ga dalar mu 99.6 ta shigo. So idan ka turo dalan ka ta shigo, yanzu me ne ya rage maka? Sai ka zo gun da ake investment, sai ka taba nan gurin, wanda a nan ne za ka investing ɗin wannan kuɗin naka. Daga nan idan ka duba, za ku ga an ce "Choose the day to invest." Na farko suna da tsarin 24 hours, wannan ka sa kai investing zuwa gobe za ka iya cire kuɗinka da ribanka. Akwai na kwana 3, sannan kuma akwai na kwana 7. So wannan shine tsarin su. So kun ga yanzu ni na kwana 7 zan saka. Sai ka saka adadin yawan dalar naka, 99.6. Kun ga na saka adadin dala na ko? So kawai za ku ga daga nan ƙasa kuma ga balance investment days, 7 days na zaɓa. Sannan kuma ga daily yields ɗina shine 1%, kuma haka suke bayarwa 1%. Kuma kamar da ku sani, dala 100 dala 1 ne. Idan dala 1000 na sa yanzu, 1% ɗinta daily 10 USDT ne. So shi sa mun ga muku yana da low risk saboda ruwa ɗin shi bai da yawa. So abin da suka tsara za a jima ana yi ne insha Allah. Shi yasa kuma kullum development ɗin kamfanin yake fiye da yadda kake tunani. So idan ka zo daga ƙasar nan kuma akwai wani tsari na second abu nan, za ku ga gashi na second batch nasu wanda za ka iya shi kuma wannan USDW ɗin, wato kamar dola ne tasu. To kun ga yanzu ni na kwana 7 zan saka. Sai ka saka adadin yawan dalar naka, 99.6. Kun ga na saka adadin dala na ko? So kawai za ku ga daga nan ƙasa kuma ga balance investment days, 7 days na zaɓa. Sannan kuma ga daily yields ɗina shine 1%, kuma haka suke bayarwa 1%. Kuma kamar da ku sani, dala 100 dala 1 ne. Idan dala 1000 na sa yanzu, 1% ɗinta daily 10 USDT ne. So shi sa mun ga muku yana da low risk saboda reward ɗin shi bai da yawa. So abin da suka tsara za a jima ana yi ne insha Allah. Shi yasa kuma kullum development ɗin kamfanin yake fiye da yadda kake tunani. So idan ka zo daga ƙasan nan kuma akwai wani tsari na second abu nan, za ku ga gashi na second batch nasu wanda za ka iya shi kuma wannan USDW ɗin, wato kamar dola ne tasu ta wannan kasuwar. Kamar misali Binance ai akwai BUSDT wanda iya Binance ake amfani da ita wannan dalar. Haka idan ka shigo cikin irin su KuCoin, duk wata exchange da mafi yawa suna da dalar su na kansu. To su ma wannan ita ne dalar su ta USDW. So ita kuma ana staking ɗinta, ga nan daily reward ɗinta 1.5. To amma ita yanzu ba ta na available. Hanyar da zaka same ta ɗaya ne, shine kai staking ɗin normal dalan ka a nan. Idan an tashi reward ɗin, da wannan USDT suke biya, zaka ga balance ɗin. Yanzu gobe idan muka zo, idan ka zo, zaka ga balance ɗinka a nan na reward ɗin waccar za a sa maka ita a nan gurin. So ita kuma idan aka tara maka ita, to kana iya zuwa ita ma kai investing ɗinta a nan. To ita ne in kai investing ɗinta za a dinga baka 1.5. Ko kun fahimci me nake nufi? Yanzu mutum misali investing ɗin dala 5,000 ɗinsa a nan, kun ga kullum dala 50 za a bashi daily. So wannan dala 50 ɗin zai iya zuwa ya staking ɗinta a nan, ya investing ɗinta a nan. In ya investing ɗinta, ita kuma za ta dinga ajiye masa 1.5%. Babu wata hanyar da zaka sai dalar yanzu a ciki. Yanzu dalar is not available ka same ta ka siya. So da haka yanzu kun ga na saka amount ɗina, sai in danna invest. Sannan kar ku manta kwana 7 na zaɓa. Yanzu sai rana ita yau wannan kuɗin zai zama unavailable. Yanzu ban isa in cire shi ba sai wannan kwana 7 ɗin ya cika. So shikenan, sai in danna invest. So abin su komai na nan simple. Mun gani, shikenan, har na investing, za ku ga balance ina koma o. Kun gani? So yanzu kun kalla, ga nan investment record ɗina, za ku gani time of features, za ku ga gashi nan har date sun tsara maka lokacin da kai investing, ga number kamar irin investment number naka, komai da komai sun tsara. So yanzu sai ai kwana 7 kafin wannan kuɗin ya zama available. Ko kun fahimci yadda tsarin na yake? Ba su da wani wahala, komai al'amarin su a ta abin nan za ga yana da sauƙi. Za ku idan kuka duba, an cire dala daga nan, an mayar da ita nan gurin your holding. Yanzu an mayar da ita nan. So wannan shine hanyar da ake bi. Gashi rijista da sauƙi, kawo dala da sauƙi, babu wani matsala. Balle ka ce wai in kai zo yi deposit wai tana daɗewa ba ta shigo. Ba su da wannan matsalar kwata-kwata, komai nasu simple ne. Sannan ga gurin da za ka yi support ɗinsu magana in kana da matsala. 24 hours support ɗinsu suna reply a mutum. Ko kun fahimta? So wannan shine gurin da zaka bi ka yi wa support ɗinsu magana in ka samu wata matsala kenan. Mun gani, zai buɗe maka, har za ka iya tura masa message na hoto da waye da waye, duk za ka iya tura masa. Amma nan da Turanci za ka mishi magana, kar ma ka mishi magana da wai wannan yaran, saboda kun gani, duk abin da ka tura mishi ka mishi reply, zai maka reply take, za su maka reply. So abin da za ka yi na gaba shine idan ka dawo ka taɓa my ɗin nan, kamar shine gurin balance abin wallet ɗinka. To idan mutum za ka tura mishi link ɗin kai rijista, na farko za ka zo ka taɓa wannan gurin. Bari mu gani, mu dawo home. Amma da kar ku manta, wannan shine referral code. Kun gan shi, 6B 6P6 B96, gashi nan. Da ka taɓa nan gurin ka yi copy ɗinsa. To idan muka dawo yanzu, muka dawo home, za ka gane inda za ka ɗauki link kuma ka tura ma wani, misali in kana so rijista. To sometime kun ga idan ka tashi wannan za ka kwafi link address, wannan kuma za ka kwafi abunan invitation code. Ko kun fahimta? So wannan shine idan ma mutum downloading din abunan application din yayi ya fara register, to ya zo shi, wannan shine invitation code din. Ku kula, 6B 6P 6B 96 BF. So shine invitation code da zaka sa a gurin registration. Sai ka danna copy, sai ka tura mutum da wannan invitation din, sannan kuma da link duka. Ba sai lalle ka tura, dole sai ka tura mishi link, saboda sai ya bi ta cikin link zai ɗauko application. Yanzu misali kamar yadda na kwafi link din na haka, sai yanzu cikin WhatsApp, misali kamar yadda kuke gani, sai yanzu cikin WhatsApp haka, kamar misali, sorry, bari in duba ɗaya daga cikin group ɗinmu. So wannan shine main group namu na matasan crypto. Sai in saka shi haka, kun gan shi? Idan na saka shi, kun ga link ɗin ya fito. To sai in sake dawowa, sai in kwafi wannan invitation code ɗin kenan, sai in saka shi haka. Ko kun fahimta? Sai in musu pasting ɗinsa. So kaga duk wanda ya shiga yanzu Yana shiga haka, idan ya buɗe masa, zai ce masa, zai nuna masa wannan gurin da nuna muku na farko. Sai ka taɓa, sai ka yi downloading na application din. In ka yi downloading na application din, ka fara registration, in ka zo gurin invitation code suka tambaye ka, shi kuma sai ka zo sai ka sa, sai ka danne wannan, shi ma kai copy, sai ka saka musu. Za ku ga gashi nan na sa muku ma a gefen screen, za ku iya riƙe shi, za ku iya kwafan sa kawai. Sai ka zo sai ka sa musu abun ka gama registration ɗinka. So wannan shine hanyar da ake bi wajen ɗaukar referral link. Sannan kuma kar ku manta, dukkan wani activities da yake cikin website ɗin nan, akwai su chat, akwai su daily class, help center, white paper su, duk gashi nan za ku iya buɗe ku karanta. So wani a gurguje dai na mana bidiyo ne akan yadda ake registration da sauransu, saboda ban son bidiyo ya tsayi. Insha Allah za mu sake bidiyo mai kyau tsayayye akan wannan project din, saboda mutanen mu su ƙara fahimtar Future Health sosai da sosai. Kar a tafi ba su, wallahi project ne da ake masa building din long term project, wanda insha Allah project din sai ka gan shi shekara 5 nan gaba ana yana existing, ba wai biyu uku ba. Allah shige mana gaba.